Mai ɗauka sai jarumi. Kare jini, biri jini, na shirya na fi so. Buhun gaya, buhun gaya, buhun gaya.
Ce shawarar ka, sarkin fada?
Allah ya ja zamanin sarki. Maganar da nake da ita mai ƙarfi ce. Ina roƙon Allah ya ƙara ma martaba a bani dama da izini in faɗe ta.
An baka dama, sarkin fada.
To alhamdulillah. Rasuwar wannan mata, talakawa suna ta ƙorafi, suna cece kuce, suna kuma ƙananan maganganu kan cewa kai dalilin mutuwarta. Wannan abu kuma ya sa hankalin kowa ya tashi, shi yasa na garzayo tun kan abu ya nisa na sanar da kai. Abin da nake ganin ya kamata mai martaba a yi tun kan abin ne ya nisa shine ka fita ka samu talakawa, ka yi musu daɗaɗɗen maganganu wanda zai sanyayar musu da zuciya, ka nuna musu cewa kai adalin sarki ne, mutumin kirki ne, ko mai jin tausayin al'ummarsa. Allah ya zamani, na jin tsoron abin da zai biyo baya, saboda fushin talakawa hatsari ne ga fada. Don in ba a yi haka ba, abin da zai biyo baya na jin tsoronsa, na tofar da bakin yawo.
Gaskiya sarkin fada, ka kawo shawara wadda take da matuƙar mahimmanci, kuma za mu yi amfani da wannan magana mu bi abin da ka ce.
Allah ya ƙara maka nasara. Na ji daɗin wannan shawara ta da hakar ba, kuma in Allah yarda, in dai muna tare, in dai muna tare mai martaba, in Allah yarda, in dai za ka ke jin shawarwarin da nake baka kuma a riƙa amfani da su, to ko ba za a ci ba, sai dai a ci gaba, za a ga nasara a fadan nan.
Sarkin fada, ka sa dariya. Wannan shawara ta yi.
Buhun ƙaya Babu mai ɗauka sai
Godiya nake. An ce ka daure da kyau.
Na ga kamar ba ka jin aikin nan yau.
Ai kwata-kwata ba na jin daɗin aiki.
Daurewa za ka yi kai. Idan ba haka ba, idan azzaluman nan suka ganka, za su je su gaya ma sarki. Haka ne? Kai haƙuri.
Babu mai ɗauka sai jarumi. Kare jini, biri jini na shirya na fito.
Akawar ka lafiya. Zaki ɗan tauren giwa. Sarki ya daɗe. Mai takalmin ƙarfe kowa ka taka ya taku. Allah sarki.
Salamu alaikum ya jama'ata.
Ku dakata, ku dakata. Sarki zai yi jawabi.
Buhun kaya.
Ku taho, ku taho.
Buhun kaya.
Kai, shiga ciki.
Buhun kaya.
A'a, ba ni son haka da kai yau.
Buhun kaya.
Tuba nake, Allah ya taimake ka.
Wato ban ji daɗin abin da ya faru ba. Hankalina ya tashi. Menene ya dace za mu yi wanda za mu rinka kulawa da juna? Ni in san damuwarku, ku ku san damuwata. Ajalin da ya kashe inna, ina mai tabbatar muku bata faɗa mini ba. Ni adali ne, ina iya shauraron kukanku a duk lokacin da kuka kawo mini.
Sarki adali mai adalci.
Don haka Babu wani abin da ya dace mu yi illa wanda suka riga mu gidan gaskiya mu musu addu'a Allah ya ji kansu.
Amin. Allah sarki. Allah ya ji kan inna. Allah ya kare ka. Sarki adali mai adalci. Allah ya kare ka. Gwangwale a hauki ki zame ki bamu.
Wawo, me yasa kake kuka? Ba wawo. Me yake sa ka kuka wawo? Me yasa kake kuka? Ka daina kuka wawo. Kana kuka fuskar ka ba ta kyau, kaman biri kake zama.
Bayanin da sarki ya firgita ni, ya firgita ni.
Allah, kana kuka ne ba yana sa ni. Kuka da Allah wawo. Kana kuka ne ba yana sa ni kuka wawo.
Malam, na kai ma ruwan wanka.
An kai?
Na kai.
Zo ta nan. Kwaɗa masa kira. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Na ji kamar ana sallama waje. Bari in je mu gani.
Ruwan wankan naka zai yi sanyi ai.
Salamu alaikum.
Ki bari zan je in dawo yanzu in Allah yadda.
To sai ka dawo.
Madalla.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya daga ganin mu ka haɗa rai sai wani cika kake kana batsewa.
Kaga ni wallahi ba na son haka. Wai ku ba dama ku ga mutum sai kuma sa wani mummunan fahimta. To wallahi ni ba na son irin wannan. Gaskiya ba na son irin wannan. Haya ne.
Malam Sambo, Malam Sambo kenan. Wato ka gane tsiyata da kai? Baka san wasa ba. Suka shi na zo ka kawai na tsokane ka gaba ɗaya hankalin ka tashi.
To, na ji. Me kuke so muku yanzu?
To abin da yake tafa da mu, mai martaba ne yake son ganin ka a fada.
Ji, gaskiya na gaya muku fa, ni fa ba na son tsiya fa. Ba na son tsiya fa, na gaya muku.
Malam Sambo. Maganar da yake gaya maka gaskiya haka take. Mai martaba ne yake son ganin ka saboda akwai muhimmiyar magana da za ku tattauna da shi. Don dai ka san haka kur ba za mu tashi daga fada mu zo nan ƙofar gidanka ba. Don ko baka isa ba.
Ta shikenan, bari in shiga gidan Salame su yanzu.
Za ka taho kenan?
Ku je man, zan zo.
Sarki bai jira.
Na ce ina zuwa ko?
Kai.
Ina gaya maka Sambo, a gaskiya ina matuƙar tausayawa yarinyar nan irin ganin halin da take ciki. Kuma yanzu ne mafi dacewa a je a ƙulla abin da nake da muradi. Kuma kai za ka ja ragaman abin. Ka je ka same ta, ka tabbatar mata da irin alkhairin da muke ɗauke da shi.
Buhun ƙaya babu mai ɗauka sai jarumi. Kare jini, biri jini na shirya na fito. Buhun ƙaya, buhun ƙaya, buhun ƙaya.
Ladi! Ladi! Kin fahimci abin da na gaya miki?
Buhun ƙaya, buhun ƙaya, buhun ƙaya, sai jari.
Mutumin na ya je?
Ni ba na gama gajiya ba.
Kai baka ji ko?
Kai baka magana arziki.
Man Sambo, na gajiya, lafiya lau. Daga wurin sarki kake ne?
Eh, daga can nake.
To, da ma dai sarki bai tambaye ka ba.
Bai tambayan komai ba wallahi.
To, alhamdulillah. Dan akwai sako da ya bani ya ce in baka. Tun jiya Allah bai sa mun haɗu ba. Gashi.
Na
Ai ya san da ni din ya baka.
Babu mai ɗauka sai jarumi.
To daɗi da kai ne. Akwai murtala, ka cika murtala.
Kare jini, biri jini na shirya na fito.
Mari.
Buhun ƙaya.
Na gajiya. Karki damu. An gaya min duk abin da ya faru. Na rasa gaskiyar abin da ya faru. Abin da za mu iya cewa yanzu kawai Allah ji kansu.
Amin.
Ni Malam Sambo na da wa kaina alkawari wanda marigayi mahaifinka ya sani abin da asalin cancanta da dacewar shi. A ko da yake abin da ya faru a baya mu bar shi, ya riga ya wuce.
Ban gane abin da kake faɗa ba.
Duk wani abin da ya faru a baya mu bar tunawa da shi, ya wuce. Saboda tunawa da shi daga mu kai hankali bai dace ba.
Ka saka ni cikin duhu, ka fito da ni cikin haske in fahimci inda ka dosa.
Daga gata zuwa maraici, idan Allah ya baki babban rabo a rayuwarki, ya za ta kasance? Wato abin da nake nufi a nan, idan na aura miki mai gari Jatau fa, kullum sai kuka. Yadda da shawarar da na baki, idan kika bi in so komai ma busasshen naman farauta.
Zancen banza, zancen wofi.
Ladi. Ladi. Wannan shine karo na biyu da na kira ki a matsayina na babban ki. Duk tunanin da kike game da wannan yaron ba abu ne wanda ya zai yiwu ba. Don yanzu na yanke shawara, ina gama wannan aikin zan ɗauke shi in fita da shi can bakin hanya. Ya Allah ya samu wanda ya sani su ƙara gaba. Kina ji na? To yanzu ma na yanke hukunci, ba sai na gama aikin ba. Yanzu zan fita da shi. So na dawo na ƙarasa.
Allah ya taimaki sarki, ran sarki ya daɗe.
Allah ya ja zamanin sarki.
Sarkin fada.
Allah ya ja zamanin sarki. Allah shi kare ka. Allah ya sa ka faka. Allah ya sa wannan mulki naka daga nan har Mahadi ya bayyana. Turnuƙo faɗan Iblisai, yaro bai gani balle ya raba. Kan da motsi laya, gwada ba ciki ba baya, amma raba sai an ja.
Yaya aka yi, sarkin fada?
Allah ya ja zamani. Na zo da labari ne mai ƙarfi.
Allah ya ja zamaninka. Malam mai basilla. To yau na je na ga gonar shi, Allah shi gafarta mana. Gonar nan tashi duk garin nan kaf ba gonar da tafi wannan gona na yabanya. Ina gonarka ta bayan gari? To ko ita da muke ganin cewa babu kamarta, gonar malam mai basilla ta fita.
Sarkin fada, ya za a yi mu mallaki wannan gona?
Allah shi ƙara ma nasara. Wannan abu shine kawai sauƙi a matsayinka na sarki, da ƙarfinka da mulkinka, kawai magana za ka yi a baka, in kuma ya hana sai a ƙwace.
Shikenan sarkin fada, na ban maka komai, duk yadda za a yi a yi.
Shi ɗin banza.
Salamu alaikum.
Wa alaika salam.
Allah ya zamaninka.
Sambo.
Sarki ya gaishe ka. Sarki ya gaishe ka.
Barka da zuwa.
Allah ya zamaninka.
Sambo. Tun da na ga ka zuciyata take walwala, zuciyata take haske kamar tauraron da ke haska gari mai duhu. Na san duk albishir ɗin da za ka kawo min ba zai kai wannan farin goron ba. Ya labari?
A ba da labari mai daɗi.
Yallaɓai, ni kuma labarin da na zo ma da shi yallaɓai, ina kasan jangoron nan haka yake. Zantuttukan yarinyar nan ya yi nauyi. Yallaɓai, ina cikin masifa da tashin hankali. Yallaɓai, Allah huci zuciyanka. Ba zan iya jiyar da kai abin da ta faɗa ba. Allah kawo sanyi, haske ya sanya a zuciyanka da fuskan kai yallaɓai.
Sambo, tunda ka kasa aiwatar da jaririn aikin da muka baka, ka zama kowa a wajena.
Allah ya huci zuciyarka.
Kuma zan riƙe marmarona, ba zan sauta gawawa ba. Ka tashi ka bani waje.
A tashi a tafi.
Allah ya huci zuciyarka. A tashi a tafi. A tashi a tafi.
Tashi a tafi.
Kuma nan gaba ke sa. A gaskiya fada tana yawa Malam Sambo sassauci da yawa.
Kwarai kuwa.
Ya kamata a ɗauki mataki.
Ni kuma gaskiya wallahi sai na koma, kuma na fito kuma ya ringa tsorata ni, Allah zan koma kuma ma na.
Iye yare ye ladingo, iye yare ye ladingo kizo.
Ko sai kai min laifi kuma ya ringa yi waƙa kuma fa tai daɗi. Ƙara min sai ɗaya in ji.
Iye yare ye ladingo, iye yare ye ladingo kizo.
Waƙa ta yi daɗi.
Ladingo kizo, tafiyar ki ba zan yi fushi ba. Mai ƙaunar ki shine yake ta tsimayenki, ladingo kizo.
Kuma da bikin mu za ka yi mana mai daɗi wacce tafi wannan ko?
Ba ki san wani abu ba. Ina da waƙoƙi dodo dodo na tare da saboda bikinmu. Da zan koma birni ko Allah mawaƙi zan zama. Ta yin waƙoƙi.
In muka yi aure ba mu tafi ba, ina mun kana haka ne ma amshi.
Allah?
Allah.
Na yi waƙa da sunanki amma yanzu kin na ce ki ba za ki iya ba.
A'a, ka san yaushe zan ma sai gobe sai kowa ya bacci in tashi in ma mai daɗi sai ta fita ka daɗi ma wallahi.
Allah.
Ciyar dukiya irin taka da kake kwaɗaita mun ba.
Da girma na yake faɗa min irin wannan magana?
Wani girma? Bayan ka riga ka yi faɗuwar baƙar tasa.
Ke yarinya ce.
Lallai kam. To idan ka cika mara kunya sai ka aikata abin da kake nufin aikatawa a kaina. Shin kana tunanin zan mance da irin yayyafin kukan da kai wa zuri'ata ne? Ka jefa ni cikin alheri na baƙin ciki da ɓacin rai. Ba zan taɓa mantawa ba, kuma ba zan taɓa yafe maka ba. Ka zame min tamkar baƙin hadari mai ɓarnatar da amfanin gona. Babu hatsi sai fari.
Buhun kaya, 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 buhun kaya.
Ya aka yi sakaci yarinyar nan ta gudu? Ina tambayan. A cikin dakarun gidan nan ina alfahari da ku saboda kun kowa kusa da ni. Na lura wasanninku ya kusa sa karya alƙalami na akan ku. Don haka ina mai gargaɗi a gare ku. Ku daɗa sa ido ku lura. Ko kuda ne ya zo zai gifta shiga cikin ɗakin nan ku hallaka shi zuwa lahira.
Kina ji na? Wallahi da baba ya gan mu abin ya bani mamaki. Ai na zata zai faɗa kawai sai na ga ya wuce.
A'a, ba zai ma faɗa ba, ya san ina son ka.
Wai kina so na? Wallahi na fi son ki.
Wallahi Allah ne na fi son ka.
Ba ki san wani abu ba. Wallahi idan na rasa ki wallahi zan iya kashe kaina. Ni ai na gwammaci in mutu da a ce babu ke wallahi.
To ai gwanda ma kai, ni wallahi rijiyar ƙofar gidan mu je in faɗa.
Rijiya? Kenan zo mu je rijiyar ki faɗa an gani. In dai kina so na mu je.
To kai ka fara kashe kanka tukun in gani.
Oke, kina ganin wasa ne? To bari in ɗauko wuƙa.
Tafi wasa nake maka.
Allah sai in gwada sokawa kaina. To ke mu je ki faɗa inda gaske ne.
A'a, ka san in kana so in faɗa, ka ga yanzu in na ta aike ni, ka ga yanzu in ka raka ni muka je muka da sai a je a ga waye fi wani son wani.
Wato tun shikenan tun da dai abun haka ne.
Mu je ka raka ni.
Gaskiya ban gaji da kallon ki ba.
To in muka da na kai aikin ai sai mu da mu ci gaba da hira ko?
Allah? To mu je. Daga zan dinga irga takun ki ne muna tafiya. Ɗaya, biyu,